Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa TikTok, Tilawa TV, wanda muke gabatar da abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da shawarwari domin a gudu tare a tsira tare. A bilhaƙiƙa a wannan lokaci da muke ciki, ƙarshe-ƙarshen watan Ogasta, akwai abubuwa da suke ta faruwa a cikin al'umma, musamman mutanen da suke Kaduna, Kano, Katsina, na wani ciwo da muke kira gama gari typhoid, malaria ya yi ƙarfi. Idan ka je asibitoci za ka ga mutane, musamman yara, yadda wannan ciwo yake galabaitar da su. Labarai sun fiffito a wasu sassa na Kaduna da Katsina yadda yake kaiwa gaya matuƙa, ta yadda wannan typhoid ɗin yake ƙone da malaria nan, zazzaɓi mai zafi yake ƙona jini. Duk yaron da aka kai asibiti sai a ce sai an ƙara jini. So wannan zafi na wato wannan zazzaɓi yakan sa jini ya riƙa ƙonewa. To wannan taimako ne na gaggawa. Daga kun ji jikin yaro ya fara zafi ko kuma an gwada shi an ce za a ƙara jini kuma babu ƙarfin ƙara jinin, ko an tsaya ana ta wani jini za a sa, to ga wani taimako insha Allahu rabbi wanda za a yi shi cikin gaggawa. Duk yanda jini ya tafi a jikin yaro ko ma babba ne, a ɗauko waɗannan abubuwa guda biyu a haɗa, a markaɗa su kamar yadda ake markaɗa markaɗe, ko a jajjaga su yadda ake jajjaga jajjage, a ɗiba a lokacin a ba yaro ko mutum ya sha. Insha Allahu rabbi a cikin ƙanƙanin lokaci, 'yan daƙiƙoƙi, jinin mutum zai dawo, kuma in Allah da ba zai ƙara ƙonewa ba. Abubuwa ne rak guda biyu ga su nan masu sauƙi kuma ba wahala gare su ba. Na farko za a iya ɗaukar tuffa, sannan za a ɗauko onion. Tuffa za a ɗauki ƙwara ɗaya, onion albasa ita ma za a ɗauki madaidaiciya, sai a ɓare ɓawon jikin albasar, sai a yayyanka albasar, sai a ɗauko wannan tuffa, yani mai sunan shi, apple, sai a yayyanka shi, sai a haɗa su, a jajjaga su, a jajjaga su sosai, ko kuma idan mace tana da gurin blender inda za ta markaɗa, ta markaɗa su su zama kamar markaɗe. A lokacin a ɗauka a ba yaro ya kwankwaɗe. In ya kasa shanyewa a ba shi rabi, zuwa ɗan wasu lokuta awa ɗaya a ƙara mishi rabi. In babba ne ya shanye gaba ɗaya. Insha Allahu rabbi in dai batu ne ake na ƙonewar jini, na ƙara jini, mutum ya shiga cikin ha'ula'i ina za a samu jini a gwada wannan, to maza maza a haɗa wannan dan Allah a ba mutum. Za a ga yadda jini zai ɓuɓɓulo cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan mujarrabin ne in Allah yadda. A jaraba. Don wasu sai ka ji suna cewa za a iya sa farar albasa wa za ka da albasa, albasa ce, kowacce ka samu za ka yi amfani da ita, kuma sai an ci abinci za a sha. Wannan haɗin a je a haɗa shi mu ga abin da Allah zai yi. Ubangiji Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ƙara mana lafiya da wamammiya. Muna muku fatan alkhairi, muna ganin saƙo. Allah ya saka da alkhairi.